Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan sabuwar dokar man fetur ta PIB. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai tare da kashe jami'an tsaro a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sanda ta ce ta kama wasu a jihar Plateau da ake zargi da hannu akan kisan gillar da aka yi wa musulmi ranar Asabar. Matasa a Katsina sun yi zanga-zanga bayan kashe wasu mutane da 'yan bindiga suka yi a yankunansu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 7 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Agusta shekara ta 2021 miladiyya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar man fetur ta PIB. Aiki na farko kenan da shugaban ƙasar ya yi bayan dawowarsa daga birnin London. Shugaban ya sanya dokar ne a yau Litinin kamar yadda mataimaki na musamman akan kafafen yada labarai Femi Adesina ya fitar. Sabon tsarin dokar man fetur ta PIB zai bayar da dama don ƙara wani adadi na kaso wanda za a dinga baiwa 'yan yankin Niger Delta saɓanin yadda ake basu a baya. Sai dai mutanen yankin sun buƙaci a dinga basu kashi 10% na kuɗin man da ake haƙowa a yankunansu. An fara kai ƙudurin dokar man fetur ne a shekara ta 2008, wanda hakan ya sa aka dinga tafka muhawara a kai. Za a yi bikin sanya hannu a kan dokar ranar Laraba bayan shugaba Buhari ya gama kwanakin killace kansa bayan dawowarsa daga birnin London. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana cewar tubabbin mayakan Boko Haram na saka jihar cikin zulumi. Gwamna Zulum ya yi bayanin yadda mayaƙan ke tuba, wanda ya ce tuban nasu abu ne mai matuƙar wahala mutane su karɓe su hannu biyu don ci gaba da rayuwa da su. Haka zalika ɓangaren jami'an tsaro ma za su dinga wato za su shiga damuwa ganin yadda mayaƙan ke tuba duk da kashe abokan aikinsu da suka yi. Babagana Zulum ya yi wannan jawabi ne yayin da ya ziyarci sojoji da shugabannin yankunan Bama da Gwoza. Ya ce al'ummar jihar Borno na tsaka mai wuya ganin yadda ake samun tubabbin mayaƙan Boko Haram waɗanda ba lallai ne mutane su aminta da su don ci gaba da rayuwa da su ba. Gwamnan ya ce har yanzu mutane ba su daina jin raɗaɗin zafin kashe-kashen da mayaƙan Boko Haram suka yi wa 'yan uwansu ba. Sannan ya ce abu ne mawuyaci mutane su gamsu da tubansu bayan sun rasa makusantansu a dalilin Boko Haram. Jihar Borno ta sha fama da rikicin Boko Haram sama da shekaru 10. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta aike da dakarun kwantar da tarzoma jihar Filato tare da ƙaddamar da bincike. Sufetan 'yan sandan Najeriya Alƙali Baba Usman ne ya bayar da umarnin aike da dakarun bayan kisan gillar da wasu mabiya addinin Kirista suka yi wa musulmi. Matasa mabiya addinin Kirista sun halaka musulmi ta mummunar hanya yayin da suke kan hanyar titin Jos zuwa Zaria. A safiyar Asabar ɗin makon da ya gabata ne mutanen suka farwa musulmi tare da yi musu kisan gilla. Sai dai jami'an tsaron 'yan sanda sun sanar da kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi. An kashe musulmi sama da 30 yayin da aka raunata wasu da dama waɗanda tuni aka kai su asibiti don ba su kulawa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa musulmi a Jos North a ranar Asabar. Al'amari ne da ya jefa mutane cikin ɗarɗar, wanda hakan ya sa gwamnatin jihar ta saka dokar hana zirga-zirga a yankin da abin ya faru. Jama'a, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya kallon mu a dukkanin shafukan, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya.
Za ku iya bayyana ra'ayinku ko kuma aiko da saƙon abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce 'yan bindiga sun kashe mutane 5 tare da ƙone gidaje 9 a ƙauyen Madamai. 'Yan bindigan sun kai hari ƙauyen Madamai da ke ƙaramar hukumar Kaura a jihar Kaduna. Kwamishinan al'amuran cikin gida da fannin tsaro Samuel Aruwan ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi. Rundunar soji ta ce wato ta bayyana kai harin wanda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 5. Gwamnatin jihar ta nuna alhini tare da yin Allah wa da harin da aka kai. Kwamishinan tsaro a Kaduna ya ce mataimakiyar gwamnan Kaduna Hadiza Balaraba ta nuna takaici a bisa harin da 'yan bindiga suka kai. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba a arewa maso yammacin Najeriya. Akalla mutane 4 aka kashe yayin da aka tafi da ɗalibai da malamai a daren Lahadi wayewar yau Litinin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari kwalejin aikin noma da ke Bakura a jihar Zamfara tare da sace ɗalibai. An sace ɗalibai 15 da malamai, sai matar malami da 'ya'yansu 2. 'Yan bindigan sun kai harin ne sannan suka tafi da ɗalibai da malamai da iyalansa. Haka kuma 'yan bindigan sun kashe mutane 4 waɗanda ake zargin jami'an tsaro 2 na daga cikinsu. A ɓangaren 'yan sanda sun tabbatar da faruwar lamarin tare da baiwa jami'an su umarnin ceto su cikin gaggawa. A wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar ya fitar a safiyar yau, ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya shirya wani zaman gaggawa da hukumomi a makarantar don jin bahasi tare da ɗaukar mataki na gaba. Jihar Zamfara na fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda suke sace mutane tare da halaka wasu. Wasu matasa a Katsina sun yi zanga-zanga a kan yankin wato akan yawan kashe-kashe da ake yi a yankunansu. Matasan yankin 'yan tumaki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa sun rufe babbar hanyar Katsina zuwa Funtuwa don nuna fushinsu akan yadda ake yawan kai musu hare-hare. A safiyar yau Litinin matasan suka fito zanga-zangar bayan wani hari da aka kai ƙauyen Amarawa. A sakamakon harin da suka kai, mutane 2 sun mutu a garin. Rahotanni sun nuna cewar a ƙarshen makon da ya wuce sai da aka kashe mutane 6 a tsakanin Matazu da Musawa.
Wannan lamari dai ya hasara matasa tare da ƙona tayoyi a babbar hanyar Funtuwa zuwa Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar ta bakin kakakin 'yan sandan jihar SP Gambo Isa sun tabbatar da faruwar lamarin, wanda suka ce sun haɗa kai da sauran jami'an tsaro don ganin an samar da daidaito. Sannan 'yan sanda sun buƙaci al'ummar yankin su ba wa jami'an tsaro haɗin kai don tabbatar da kawar da ayyukan 'yan bindiga baki ɗaya a yankunan. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki baki ɗaya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.